Karatu sai ka dinga ganin wasu abubuwa. Ni farko abin da ya fara bani shakka cikin wannan al'amuran, zan faɗa ma, ni ban taɓa faɗa ba, mutane ba su taɓa ji ba. Yau zan faɗa mana. Abin da ya fara bani shakka cikin wannan al'amuran, malam, sanda na dawo ina karatu, na je Haɗeja, na dawo ina ji da karatun hadda Qur'ani, da ba abin da nake ji da irin karatun hadda. To idan na dawo in dare yayi, akwai irin halara da ake zuwa ta kwana. Halarar dare, duk wanda yake dan Kano ya santa. Da wuya a ce yau ga rana babu inda za, babu wani waje da za a yi halarar kwana. To za mu je, sai na je na raba dare mu halara mu dawo. In na dawo, mahaifina gashi dan dariƙa ne, amma sai ya ɗirka mun duka, don me na je halara. Kaga an samu matsala ba. Sai na ga duka na ake, sai na ce halara na je, ce halarwa waye ce kace. Gaskiya sai na fara samun shakka. Sai na fara samun shakka. Amma in karatun Qur'ani ne, ba wanda yake cewa. Amma in dai halara zan je na daɗe, to sai an yi mun dukan tsiya a gida. To tun daga sannan sai na fara samun shakka. To gaba ɗaya ma ya zama na irin wannan yin dare ɗin nan a je halara sai ya hana mu gaba ɗaya. Wallahi sai ya hana mu. Sai ya nuna mana wannan abun ba wajibi ba ne, ba dole ba ne. A farkon lamari. Muna cikin al'amari sai aka zo ana ƙala haddasana karatun Dr. Ahmad, Allah ya ji kan Dr. A wannan ƙala haddasana ɗin, ‘yan uwa, malam ya ɗauke ni, malam nawa ya ɗauke ni ya kai ni wajen Dr. Ahmad, ya ce kullum ya dinga zama a gaba. Sai abin ya rikita mun ƙwaƙwalwa. To ai shi wannan shine idan mun je wajen halara ake cewa ɗan izala ne. Shi ake zagi, shi ake cewa ba wahabi ne, kada a je wajensa. Ni kuma yanzu an ɗauko ni an ce lallai Asabar da Lahadin nan lallai a gaba zan dinga zama ana gani na. To tun daga sannan sai na fahimci cewa waɗancan abubuwan shi ne. Na fara fahimta kuma alhamdulillahi daga haɗe da kuma sai tashi na tafi karatu Katsina. To waɗannan karatuttuka na ɗariƙa da kuka ga ana yi. Akwai wani malam Shitu da muke karatu a wajensa. Babban malami ne a ɗariƙa, yana da zawiya babba, muna zuwa karatun fiqh. To ni Allah ya sa yana so na, saboda gaskiya ni duk sanda naje karatu ina dan kai hasabi kuma ina da fahimta. Idan aka gama karatu a wajen malam Shitu, waɗanda muka yi karatu tare da su sun sani, in suna ji na ma sun sani. Wallahi idan an gama karatu na fiqh ɗin nan, to kuma za a yi karatu kuma na hijabi, wanda ba kowa ake ba. To in mun tashi ran nan sai ya dinga ce min na tsaya. In na tsaya, wallahi malam, idan ka ga yanda ake karanto waɗannan su Jawahirul Ma'ani, su Durratul Kharida ɗin nan, su Yaqutatul, duk zaka ji yanda yake karanto su. Ba a bari, ba a gaban kowa ake yin su ba, sai an keɓe mutane ake yin su. Wasu abubuwan na zaurance ba za ku gane ba. Shi kansa malamin wani lokacin in ya karanto mana, ya karanto bayanai, idan bayani zai ce ba za ku gane ba sai nan gaba. Akwai abubuwan da ma a ɗariƙa in aka karanta maka za a ce ba za ka gane ba sai nan gaba. Eh, ba za ka yi zurfi, sai ka yi usuli. To tun daga sannan malam muke fahimtar gaskiya, muke gane gaskiya, sai ya zama na duk wani majalisi na Ahlus Sunna, mahaifinmu ya fi so mu je wannan majalisin, mu je mu koyo Alqur'ani, mu je mu koyo hadisan manzon Allah, mu zo mu koyo abin nan. Kuma ya zo ya kafa Shababul Qur'an, sai ya zama na ya keɓance Shababul Qur'an ɗin nan, ba a halara a ciki, ba a waliye a ciki, ba a kaza a ciki, abin da ake yi kawai a koya wa mutane Alqur'ani. To da nan sai jikina ya ba na ce lalle waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. To yau ilimi ko yau da gobe, yau da gobe kake ta daɗa ganewa. To abin da